Babban malamin na mai bibiyar shafukan sada zumunta ya wani rubutu a shafukan sada zumunta dangane da matan jarumai na masana'antar Kannywood, inda yake cewa lalle babu shakka fita ƙasashen waje na matan masana'antar Kannywood yana ƙara ƙaruwa a kowane lokaci. Malamin ya ƙara da cewa ba wai muna ƙalubalantar fitar matan masana'antar Kannywood zuwa ƙasashen waje ba, kawai dai muna so mu ƙara tunatar da ku cewa a duk inda ki tsinci kanki a faɗin duniya gabaki ɗaya, ki kasance kina riƙe da addinin Musulunci, sa'annan kuma tarbiyyar ki ta Hausawa da kuma wadda iyayenki suka baki ta kasance a kodayaushe tana aiki a kanki. Babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin ku jarumai ne na masana'antar Kannywood, kuma wanda duniya ta san ku ake yayin ku. Idan yau kika wallafa hoto a shafin ki na sada zumunta, to babu shakka kafin wasu su fara sanin wace ce, sai masoyanki sun fara gani, sa'annan iyayenki da yan uwanki. In ji malamin mai suna Ibn Sina, ɗaya daga cikin malamai da suke bibiyar shafukan sada zumunta. Sa'annan kuma a gefe ɗaya, babbar jarumar masana'antar Kano Nafisat Abdullahi tana yunƙurin barin masana'antar Kannywood, amma sai dai ba a jirga bakin jarumar ba, inda kuma wasu ne suke yadawa daban-daban a shafukan sada zumunta suke cewa Nafisa Abdullahi tana gab da barin masana'antar Kannywood. Duba dai da jarumar Nafisa Abdullahi take wallafa hotuna a ƙasashen waje, tana talla a manya-manyan kamfanonuwa a wannan lokaci. Sa'annan kuma za a iya cewa ta samu kwangila ne a ƙasashen waje yasa ba ta dawowa gida Najeriya. Wannan shine ya ba Nafisa Abdullahi, jarumar masana'antar Kano, dama ta ɗau tsawon lokaci a ƙasashen waje bata dawo gida Najeriya ba a wannan lokaci. Wannan shine ya ba wasu dama, musamman ma masoyan jaruma Nafisa Abdullahi, suka faɗi wannan magana shafukansa na sada zumunta. Sai dai ta jarumar Nafisa Abdullahi bata ce komai akan wannan magana ba, kuma ta san wannan zance na yau a shafukan sada zumunta, amma bata ce komai akai ba. To ko menene gaskiyar wannan magana? Ku dai ku ci gaba da bibiyar tashar MDTV Hausa domin ci gaba da kawo muku ingantattun labarai na masana'antar Kano da ma abin da ya shafi duniya gaba ɗaya. MDTV Hausa ta kuci.